Lalle za ka haɗa babban match a gidanka this time around.
Match kuma? Allah na tuba, duk match ɗin da zan haɗa ai bai kai wanda aka yi a baya a gidana ba.
Haba dan Allah. Kin sami yadda kike so. Me isa kike so ki wasa da wannan damar taki? Dan ƙaniyarki lokacin da kike gidan Jamilu kin samu haka ne?
Kira min ummanka.
Mata kuma?
Umman taka da yawa ne? Ummanka dai ta hakika, kirawo min ita.
Kuma? Me faru?
Ni za ka tsare ni da kana tambaya? Ni da matata, tsohuwar matata, in ce ka kira ta ka ce me ya faru? Kira ummanka na ce, ba ɓata lokaci.
Ban taɓa tunanin za ka kira ni da alheri ba, Alhaji. Alhaji ya saba ni laifin aka ce na yi ba. Dan Allah Alhaji, kada munafukai su haɗa mu a zo a ce maka ne maka wani abu. Allah da ana Alhaji, ka yi haƙuri. Da yana da hanci da na yi guda, ai da haka sai na ɗan kamanta. Ki ji wannan ikon Allah.
Yaya Hanne.
Eh?
Wai yanzu duk wannan kukan da ka yi dama na munafurci ne?
Ke da kin ɗauka na gaske ne? Ai kin ji irin shashancin naki.
Hoto za mu yi?
Eh, makiya su gani.
Shaibu, duba jikina fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaɗan daga cikin shirin Kishiyata na wannan satin, wanda za mu kawo muku shi ranar Asabar a manhajar YouTube Al-Rahuz Film Production da kuma Tauraruwa TV.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da jinjina suna tabbata ga mai kowa mai komi, wanda baya neman komi a wajen kowa, mamallakin dukkan komai, mai arzikin da bai da iyaka. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, wannan cibiya cibiya ce ta Alfuad Islamic Research Center, cibiyar da kuke je a kafafen sada zumunta na zamani, wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata, wadda yanzu haka take da reshe a cikin garin Bauchi da kuma Kano da Niyami a jamhuriyar Nijar. Cibiyar Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take bayar da maganin sanyi, maganin cutar HIV, mata masu matsala ta wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace wanda ake kira da istimna'i, ko kuma masu matsalar hawan jini, ciwon suga, ciwon anta, ciwon koda da kuma mata waɗanda suke da matsalar haihuwa ko kuma maza baki ɗaya. Idan kuka shigo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, da izinin Allah za ku samu sauƙi a bisa dukkanin lalurorinku da suke damun ku, waɗanda kuke neman magani yau da gobe amma ba a samu dacewa ba. Ku garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, wadda take da babban reshen ta a jihar Kano, Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Wadda kuma idan kuka koma a jihar Bauchi, muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal, inda a jamhuriyar Nijar kuwa wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center tana nan a Niamey. Kai dai kawai ka garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, cibiya ce wadda ta kware take da ƙwararrun ma'aikata, sannan kuma ba ma duba ba ma tsafi. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take da ƙwararrun ma'aikata suka san aiki, kuma ba mu da farin ciki da annashuwa da ta wuce mu bincika lafiyar kuma ba ku magani a bisa dokoki da ƙa'idoji na addinin Islama. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, kamar yadda muka faɗi muku, a cikin garin Kano muna nan a Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. A cikin jihar Bauchi kuwa muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal a cikin garin Bauchi, inda a jamhuriyar Nijar muke a cikin Niamey. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.